Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah zan kawo 'yan magunguna kamar kala biyu irin na ƙarfin maza wanda ake shafawa. Kasancewar a gargajiyance irin wannan maganin ya ɗan yi ƙaranci a hannun mutane, ma'ana ba dai kowa ne yake da shi ba. A kimiyyance ɓangaren Turawa sun yi amfani da irin tasu basirar, sun samar da wato maganin ƙarfin kuzari irin na maza wanda ake fesawa, spray kenan, wanda za ku gan shi kamar turare, fesawa ake yi. Sai dai shi me bambancinsa, idan ka fesa zai mai da kai tamkar dutse, wajen zai yi dundurus, ko an taɓa kai ba abin da za ka riƙa ji, sai dai su su riƙa ji. Kun ga kenan wannan magani zai amfani ne ga waƴanda su kwata-kwata dama ba sha'awar ce a gabansu ba, ba su ma da ita, kawai dai iyalinsu ne suna da wato ƙarfin network, ba sa iya gamsar da iyali, to in suka yi amfani da wannan za su iya fita haƙƙin iyalinsu, amma su a ɓangaren su ko oho. To amma wannan wanda zan kawo na gargajiya, za ka yi amfani da shi, za ka samu cikakken kuzari, ka wato ceci iyalinka, sannan kai ma kanka za ka ji abin da ake ji in Allah ya so ya yarda. Magungunan kala biyu ne, akwai wanda na taɓa faɗinsa a cikin wannan channel ɗin, zan sake maimaita shi. Da farko za a samu ganyen hankufa. Hankufa ciyawa wacce muka santa ta shahara a irin wannan aikin, mafi yawa ana amfani da saiwarta domin samar da irin wannan yanayin a gurin maza. To a wannan karon ganyenta za a yi amfani da shi. Akwai wani abu da a gargajiya a wajen 'yan koli ake siyar da shi, ana ce masa farar wuta. Farar wuta za ku ganta kamar kanwa, amma ita ruwan ɗorawa ce, wato yalwa, ita ce farar wuta. Akwai ta a ƙasashen Larabawa, ana samun ta in Allah ya yarda. So sabida haka in aka samu wannan farar wuta, za a daka ta ta yi gari mai laushi sosai sosai, sannan a kawo wannan ganyen hankufa shi ma a daka shi ya yi gari, ya yi gari sosai sosai. Shikenan sai mutum ya kwaɓa da wani mai haka mai ɗan ruwa-ruwa, kamar misalin man shanu ko kuma man shafawa, amma irin cream ko lotion, ma'ana mai ruwa a cikinsa, ba mai maiƙo da yawa ba. In aka kwaɓa da wannan magani, maganin zai jiƙa a cikin man, amma in ka sa mai, mai bai fiye jiƙa magani ba kamar ruwa. Sabida haka sai a riƙa lakata, mutum yana shafawa kamar minti 30 kafin ya kusanci iyali. Insha Allahu za a samu isasshen kuzari wanda ake buƙata cikin ikon Allah. Sannan sai magani na biyu, yanda ake yin sa, za a samu saiwar dashi. Iccen dai dashi namu na gargajiya wanda aka sani, wanda za ku ji Hausawa su ne masa kirari da suna dashi mai yawan rai. Wani ya taɓa ƙorafin cewa ya duk abin da zan faɗa sai in ce Hausawa, Hausawa. Ina yin hakan ne sabida ina gabatar da shirin ne da harshen Hausa, sannan kashi 90 cikin masu kallon shirye-shiryenmu kusan Hausawa ne. So amma su ma sauran yaruka, in Allah ya yarda, duk sanda muka samu wani abu irin nasu, irin na yarukan su, to za mu ci gaba da bayyanawa in Allah ya so ya yarda, domin mu fita amanar, mu sauke amanar ilimi insha Allahu. So sabida haka in aka samu saiwar dashi, sai a kirɓa ta in ɗanya ce, idan kuma busasshiya ce sai a daka ta.
In aka daka ta ta yi daku sosai, sai a kawo ruwa kaɗan sai a ɗiga a cikinta, ta yanda dai in an gogo ruwan za a gan shi a hannu. Sai a riƙa lakatar ruwan nan ana shafawa a gaba kafin a kusanci iyali. Amma shi wannan ba wai a lokacin da, ma'ana ba sai lokacin da za ka yi amfani da shi sannan sanda za ka yi buƙata sannan za ka yi amfani da shi ba. A'a, idan har za ka riƙa shafa shi safe da yamma, ka ɗau sati ɗaya kana yi, to in Allah ya so ya yarda za ka iya wata ɗaya ba tare da ka nemi wani magani ba ta wannan ɓangaren, in Allah ya so ya yarda. Wannan su ne tsarabobina gare ku mazaje. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya ƙara mana lafiya. Muna kuma fatan samun addu'ar ku ta kirki. Allah ya taimake mu gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.